To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana kyakkyawan fahimta. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة. كذبت ثمود وعاد بالقارعة. فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية، وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية.
Na'am. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce alhaqa, wato kira na gaskiya. Annabin da zai buɗe bakinsa ya kira mutane domin ya isar musu da saƙon Allah, wannan shine ake kira, ake nufi da kira na gaskiya. Duk mai wa'azi in ya buɗe baki zai wa'azi, zai isar da saƙon Allah, saƙon ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan shine kira na gaskiya, kamar yadda ya fito a cikin karatunmu na jiya a gurare da dama. Allah maɗaukaki ce mal haqqa, ko ka san me ake nufi da kira na gaskiya? Idan za ka yi kira ya zama na gaskiya ne. Watawasau bil haqqi, kar ka ɓata lokacinka ka yi ta kira kirayen mutane ba a kan abin da zai taimake su a gaban Allah ran tashin alƙiyama ba. Kai ka ɓata ma kanka lokaci, su ka ɓata musu lokaci. Kamata in za ka yi kira, kiran ya zama wato na gaskiya ne, abin da zai taimake ka ne kai mai kiran, abin da zai taimake su ne su waɗanda ake kira ɗin. Allah madaukake sake cewa saboda muhimmancin wannan magana, wa ma adraka mal haqqa, ko ka fahimci abin da ake magana kuwa akan maganan ma'anan kira na gaskiya? Allah ya ce to shine kira wanda za a fahimtar da mutane abin da za su aikata su kuɓuta daga azabar Allah a ranar tashin alkiyama. A karantar da su tauhidi, kar su haɗa Allah da wani. Babu tashin hankali a ranar lahira sama da a ce mutum ya je gaban Allah ya tsaya a same shi da laifin ya daidaita Allah da wani. Allah kar ka jarrabe mu da wannan. Abu na biyu, a gaya ma mutane abin da za su yi na bauta ma Allah, su yi wannan, su yi wannan, su yi wannan. Gashi nan mu yi sallah, mu yi azumi, mu yi karatun Qur'ani, mu yi zikiri, mu yi tasbihi. Gashi nan duk annabi sallallahu alaihi ya gaya mana abin da za mu yi da sunan ibada. To wannan shine kira na gaskiya. A matsayinka na mai da'awa, a matsayinka na malami, a same ka kana karantar da mutane tauhidi, yanda za su yi su tsaya gaban Allah lafiya lau ran tashin alkiyama, ran da za su tsaya gaban Allah su ci ladan ibadar da suke yi na bauta ma Allah. Amma ka ɓata lokacinka ka kira mutane akan abin da ba zai taimake ka ba, ba zai taimake su ba, duk ku ɓata ma kanku lokaci.
Ku je gaban Allah kuna tsine ma junanku. To me riban wannan? Eh? Me riban wannan? Mutane suna tsine ma malaminsu a gaban Allah, shi ma yana tsine musu a gaban Allah. Ƙarshe duk Allah ya tarkata su ya haɗa su a wuta, sai nan ba gurin jayayya ba ne, ku je ku jayayya ku a wuta. To wace riba aka samu a wannan? Allah ya shirya da mu. Da Allah maɗaukaki yana gaya mana wanda aka kira su ba su ansa ba, sai ce kazzabat samudu wa adun bil qari'a. An yi masamudawa wa'azi mai shiga zuciya. Anan Allah yana yaba ma annabawa wajen iya wa'azi. Yace samudawa an yi musu wa'azi mai kaiwa ƙoli wajen inda fahimta shi kake so ka fahimta. Waɗannan annabawa sun yi wa mutanensu wa'azi, wa'azi mai kaiwa gaci. A samudawa an musu wa'azi mai kaiwa gaci, amma ba su imani ba. Haka su ma'adawa an musu wa'azi, an ɗauki lokaci, an yi wa'azi, an ba da misali, an yi duk abin da za a yi, amma bai ratsa zuciyarsu ba. Allah sai ce to ƙarshe sai halakar da su. Fa amma samudu fa uhliku bitagiya. Saboda haka su samudawa an halakar da su ne wato da tsawa, tsawa mai wuce hankali. Tsawa mataki-mataki ne. Kukan ji transformer wani lokacin idan an samu matsala ya bindiga ɗin nan, ya kake jin tsawon? Ya kake jin tsawa na bom? Ko bai taɓa mutum ba sai ka ji an ce ya mutu, saboda ƙaran ya fi ƙarfin kunnen mutum, kunnen ba zai ɗauka ba. Ko da mutum bai mutu ba yana iya kurumcewa, saboda tsawon ya fi ƙarfin kunnen mutum. Yanda Allah ya halicci kunne yana da level na iya tsawon da zai iya, ƙaran da zai iya ɗauka. To an musu tsawa wanda ya fi ƙarfin hankalinsu, saboda haka duk suka faɗi suka mutu, ba tare da ma kaga wani rauni a jikin mutum ko wani abu ba, babu rauni, amma tsananin ƙaran ya fi ƙarfin zuciyarsu ta iya ɗauka, ya fi ƙarfin kunnuwansu su iya ɗauka. Su adawa fa, Allah ya ce wa amma adun, su kuma adawa fa uhliku bi rihin sarsarin atiya. An halakar da su ne da wata iska, iska aka turo musu da ita mai wuce wato iyaka. Idan aka yi tsananin iska ya wuce ƙarfin abin da aka girka, ya kake gani? Sai ka ji ya tashi da ɗaki, ya tashi da bishiya, ya kada ita, ya tashi da wannan, ya tashi da wannan. To saboda haka gurgudun ƙarfin iska, wato gurgudun yadda kayanka da ka dasa za su tsira. Idan aka yi iska mai tsananin ƙarfi, to ya fi ƙarfin abin da ka dasa. Kuna ganin irin iskar da ake a Amurka da take tasowa daga teku ta kwashe gida, an yi aiki mai ƙarfi amma bai kai ƙarfin yadda zai zauna idan ana wani iska ɗin ba. Saboda haka su ma iska aka musu mai tsanani wanda yake ya wuce iyakar abin da za su iya jure masa. Duk girmansu, mutane ne manya-manya, amma sai ka ga iskan nan ta ɗaga su ta zubar da su a ƙasa. Wani faɗin aka ce rami suke yi su sa jiki, sa ƙafafunsu a ciki, saboda tunaninsu sun kafu kamar bishiya, iska ba za ta iya tumɓuke su ba. To sai da tumɓuke ko ta cire rabin wanda yake wajen ta tafi da shi. Kaga wannan iska ya tafi ƙarfin takobi ya yi ko? Saboda haka iska ce ta musifa, ba iska ce ta tsautsayi ba. Kwana nawa aka musu ana wannan iska?
Allah ya ce sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuma. Allah ya tsare mu.
Amin.
Wannan iska an musu ne na sati guda, mako guda, kwana 7. Allah ya ce da yini 8. In kana lissafin kwana, kwana 7 aka yi ana wannan iska. Idan kana lissafin yini, yini 8 aka yi ana wannan iskan. Sai Allah ya ce husuman, a jere, babu hutawa tsakani. Me yake faruwa? Fataral qauma fiha sar'a, sai kaga mutane a kokkonce, duk girman adawa ga sunan a zube a ƙasa sharkaf, ka annahum ajazu nakhlin khawiya, sai gansu a ƙasa kaman tsumagiya ta dabino ko karmami wanda dabbobi suka ci. In ka dabba ta ci kara, ta gutsura nan, ta gutsura nan. Idan ka tsaye da karan, ai bai da ƙwari, bai da ƙwari. To saboda haka haka aka mai da su. Allah ya ce fa hal tara lahum min baqiya, ko akwai sauran mutum ɗaya da kaga ya tashi bayan an yi wannan iska ɗin? Ma'anan babu, babu mutum ɗaya da ya tsira. Iska ce da tsawa da ta gama da kowa da kowa. Samudawa da aka musu wannan tsawa, babu wanda ya tsira. Adawa da aka musu tsawa, da aka musu iska, babu wanda ya tsira. Sai mutanen Fir'auna ko? Na'am.
وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية.
Na'am. Waja'a fir'aunu, sai zamanin Fir'auna kuma. Fir'auna shi ma ya zo da irin tasu kangarewa ɗin. Kana da labarin Fir'auna, kana da labarin gwagwarmayar da aka sha da Fir'auna akan ya yi imani, ya ƙi yin imani, ya hana mutanensa imani, ya jawo gaba ɗaya aka halakar da su a cikin ruwa. Allah ya ce wal mutafikatu. Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala haka wa ya halakar da al'umma da dama waɗanda suka aikata laifi, bil khati'a, suka aikata laifi. Saboda haka su ma al'umma ne da dama, ba sai an ce maka wane da wane da wane ba. Saboda haka waɗanda aka kife su, waɗanda aka halakar da su suna nan da yawa. Fa asau rasula rabbihim, abin da ya ja musu, sun saba ma manzon da aka aika musu. Ko waɗanne mutane manzon da aka aika musu sun ƙibinsa, shi yasa aka musu wannan. Fa akhadhahum akhadhatan rabi'a, Allah madaukake sai musu wato ƙwaran kamu. Allah ya halakar da su kowanne da laifinsa, kamar da Allah ya faɗa a cikin wani sura, ya ce fa kullun fa kullan akhadna bi dhanbi, kowanne al'umma mun kama ta da gurgudun irin zunubin da ta yi. Wannan sun halakar da su a ruwa, wasu an musu tsawa, wasu an musu iska, wasu an kifar da su. Allah ya ce kowaɗanne al'umma da suka saba ma annabawansu suka gibin Allah, an halakar da su ne da gurgudun irin girman kansu. Fa akhadhahum akhadhatan rabiya, kowaɗanne daga cikinsu Allah musu kamu mai tsanani da gurgudun irin laifinsu. Na'am.
إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية.
Gani? To sai mutanen Zamanin Annabi Nuhu alaihi salam, Allah ya ce inna lamma tagal ma'u hamalnakum fil jariya. A lokacin da ruwa ya taso, to sai muka tsayar da ku a cikin abin da yake gudana akan ruwa, wanda shine jirgin ruwa. Kuna da labarin kisar Annabi Nuhu alaihi salam, da Allah ya sa shi ya yi jirgin ruwa. Mala'ika Jibrilu alaihi salam yana zuwa yana nuna masa yadda zai yi. To nan jirgin ruwan ne ya ɗabi mutane a ciki, iya waɗanda suka shiga cikin ruwan, da mutane da dabbobi waɗanda ya sa a ciki na iri irin halittun duniya ya ɗeba. Duk wasu dabbobi da ka gani a yau, to iri ne waɗanda Annabi Nuhu alaihissalam ya ɗebe su ya sa su a jirgin ruwa, suka zo suka hayayyafa daga mutane har sauran dabbobi. Amma sauran duk halaka suka yi. Daga cikin waɗanda suka halaka akwai ɗansa, ana ce masa Kan'an, shi ma ya halaka. Akwai matarsa, ko babar Kan'an ɗin ce ko wata ce daban, akwai dai matarsa ita ma dai bata tsira ba. Amma waɗanda aka sa a jirgin ruwa su ne suka tsira. Allah ce linaj'alaha lakum tadhkira. Duk wannan muna yin sa ne domin ya zama muku abun tunani, na gaba su ɗauki darasi daga na baya. Wata iyaha udhunun wa'iya, domin na baya masu hankali su kiyaye daga abin da ya faru da na farko. Duk al'ummar da ta zo a baya tana da misali, tana da abin izina, tun daga wasu da suka zo kafin su sun saba ma Allah, sun ƙi bin Allah, an halaka su. To saboda haka su ma na yanzu su shiga taitayinsu. Wannan shine aka gaya ma Qurayshawa, wato su duba abin da ya faru ga waɗanda suka gabace su. Saboda haka su ji suna da labari, suna wucewa ta garuruwansu inda aka halakar da su, suna wucewa ta garin Sadum in za su tafi kasuwanci, suna ganin burbushin Adawa a hanyar tafiye-tafiyensu. Saboda haka su shiga taitayinsu. Su ɗin ma a yanzu za a iya halakar da su idan sun kangare. Saboda haka ana ɗaukan izina daga na baya. Ko a yanzu idan mutum yana wani sabon Allah, yana aikata wani fasikanci ko wani abu, to idan Allah halakar da wani mai irin wannan fasikancin, to ana so ya zama darasi a gare shi daga inda shi ya kai shi, domin shi ya ɗauki izina, ya nemi tsari, ya koma kan hanyar daidai ko ya tsira. Na'am.
فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة وانشقت السماء فهي يومئذ واهية.
Na'am. To wannan azaba ce da aka yi ma masu kangarewa a duniya. Allah Maɗaukaki ce to abin da zai biyo baya kuma wala azabul akhirati ashaq, azabar ranar lahira kuma ta fi tsanani. Nan an halakar da su, wasu da iska, wasu a ruwa, wasu da tsawa, wasu an kifar da su, gashi nan dai. To ranar lahira kuma azabar tasu wannan ya zama somin taɓi. To shine Allah ke bayyana mataki na gaba, sai ce fa idza nufika fi suri nafhatun wahida. Idan aka zo aka yi busa a ƙaho, busa ɗaya, wato busa na tashin alkiyama. Akwai busa wato na rikicewar duniya, na rikicewar duniya. Akwai busa na mutuwa, wanda suke da rayuwa a duniya su mutu gaba ɗaya. Akwai busa na uku, shine busa kuma na tashi. To shine wannan Allah yake faɗa subhanahu wata'ala, ya ce za a yi busa ƙwaya ɗaya a cikin ƙaho. Wa humilatil ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida. Za a ɗaga ƙasa, za a ɗage duwatsu, za a niƙe su su zama abu guda ɗaya. Ba sauran wani dutse mai tudu a duniya da za ka ƙyallara ido ka gan shi. Amma yanzu a duniya ga duwatsu nan, kowane gari, kowace ƙasa da irin duwatsun da kewaye da su, da sunayensu da tarihinsu. Gashi muna da dutsen Uhudu, gashi nan muna da dutsen Zuma, muna da Zurare, muna da wane ne wane ne, dutsen Dala'a, dutsen abin nan, ga sunan dai kala-kala duwatsu a duniya. To duk za a wayi gari a ƙarshen duniya bayan an mutu, to za a tashi a niƙe wa'annan gaba ɗaya. Yanda idan mutane suka tashi, aka tashe su, za su ga duniyar gaba ɗaya ta canja, ta canja gaba ɗaya. Duk sai bayan an mutu gaba ɗaya, an yi busa na mutuwa, kowa ya mutu, to sai a yi wannan aiki a niƙe komi, duniya ta zama flat, babu wani rafi, babu wani bishiya, babu wani tudu, babu wani kwari. Kamar yadda ka san za a gyara site in za a yi gini, a ture komai, a cike komai, sannan za a shimfiɗa gidaje. To haka za a yi ma duniya, za a nike komai, a shimfiɗa ƙasa, sannan a tashi mutane domin hisabi. Allah Maɗaukaki yake cewa wan shaqqatis sama'u, ba karanta ba ko, fa yawma idin waqa'atil waqi'a. Allah ya ce to wannan an kaga haka, to wannan rana ce mai aukuwa ta auku, ma'anan duniya ta ƙare, barzahu ya ƙare, sai mataki na uku shine matashin tashin alƙiyama, matashin tashin alƙiyama. Yanzu muna kan rayuwa na biyu. Rayuwa na farko shine rayuwa a ciki. Za ka zauna a ciki ka rayu na wata 9 ko wata 7 ko wata 6 a ciki, wata 12 ka zama Shekarau. Daga nan shi kenan ka sallami ciki, sai ka dawo duniya kuma ka zo kuma ka yi rayuwa na duniya gwargwadon abin da Allah rubuta maka. Daga dai ran da ka sauko duniya to zuwa shekara 100 dai kuma ana sa ran duniya ma kuma za ka sallame ta. Daga nan kuma sai ka koma rayuwa ta uku, shine rayuwar barzakh, rayuwar kabari, a ji a kwanta kuma a kabari. To daga nan za a fara girban abin da aka aikata, ko alkhairi ko sharri. Allah sa mu aikata sharri. Nan ne gurin aiki, ba aiki a ciki a mataki na farko, a nan ake aiki. Duk abin da za ka yi a nan ake wannan duniyan, a nan ne za ka nemi abin da za ka dace, a nan ne kuma za ka sake ka yi asara. Duk kasuwancin a nan ne, duk rikicin a wannan rayuwar duniyan ne. Saboda haka rayuwar duniya ya fi rayuwar ciki tsayi. A ciki tsanani a yi shekara 1, a duniya kuma tsanani a yi shekara 100. Na barzahu kuma ya fi na duniya yawa. A barzahu ana yin shekara 10,000. Ana yin shekara 10,000, ana yin fiye da haka ma.
A rayuwar barzaku ana kabari. Wannan rayuwar da muke ciki ta biyu, a nan ake so ka tsaya ka nitsu, ka nitsu. A nan za ka ɗauki sa'a na rayuwar gaba, rayuwar gaba mai haɗari. To abinda ka an dai ka samu dacewa da a zamanka a nan, to in ka je rayuwa ta gaba ta barzaku, ko shekara dubu nawa za ka yi, to a cikin hutawa kake yi. An yi aiki ne an je ana hutawa. Kamar kai ne ka je ka yi leburancin ka ka dawo, ko ka je ka yi kasuwancin ka dawo, ko ka je ka yi aikin ka ka dawo, ka gaji, ga gado yana jiran ka, ko za ka je ka kwanta ka huta. Duk gwagwarmayar da kai a rana da daddare kana da gado, ko yana da gado, za ka je ka kwanta ka huta. To barzaku shi ne gadon inda za ka huta gajiyar da ka sha da rana. To saboda haka gajiyar taka ta zama gajiya ce akan aikin alkhairi, ta zama gajiya ce akan aikin bin Allah. Kar ka zo ka yi wahala akan aikin banza. Ga duniya shimfiɗa kai ta tsalle-tsalle, kana ta fariya, kana ta sharholiya, kana ta gina ta, baka gina kabarinka ba. Ba kuskuren da ya wuce wannan. Allah ya ba mu basira, Allah kuma ya shirya da mu. Idan Allah baka shirya, to shine zai sa ka fahimci wannan karatun. Idan ba samu shirya ba, ba za a fahimci wannan karatun ba. To rayuwar barzahu shi kuma ya fi rayuwar duniya tsayi. Shi kuma idan an je tsayuwan tashin alkiyama, shi kuma ya fi shi tsayi, ya fi shi tsayi. Tsayuwan tashin alkiyama ya fi rayuwar barzahu tsayi. Duk daɗe wanda aka yi kabari bai kai daɗe wanda za a yi in an tsaya gaban Allah a wajen hisabi ba. Shi kuma bai kai na ƙarshe ba, shi ne aljanna ko wuta, shi ne aljanna ko wuta. Domin wannan su kuma har abada ne. In an shiga aljanna har abada ne, in an shiga wuta har abada ne. Illa akwai masu fita lokaci-lokaci, kamar gidan yari na yi, wani ya je ne wata 3, wani wata 6, wani an yanke masa shekara 5, wani shekara 10, wani kuma life imprisonment, zai dawwama a ciki har abada. Allah ya kubutar da mu.
Amin.
Na'am. A karanta? Wan shaqqati sama'u fa hiya yawma idhin wahiya. Idan aka dunkule ƙasa da duwatsu aka nike su, to ita ma sama ba za a batta ba, ita ma sama za ta tsatsage ta zama ba ta da ƙarfi. Yanzu kun ga gininta a haɗe yake, tana da ƙarfi. Don aka zo aka tsatsaga ta, kaga ba ƙarfi. Kamar gini ne a yi ɗakin ɗakin, idan aka huhu da ɗakin ɗin, aka huhuda sanda ake so a rushe ginin, ai kaga baya da ƙarfi kuma ai. To shine sama haka za a yi mata, za a huhuda ta ta zama ba ta da ƙarfi. Na.
والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية.
Wani mutum.
يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية.
Na'am. To wannan Allah maɗaukaki ya gaya mana cewa wal malaku ala arja'iha, mala'iku kuma suna nan wato a gefenta, suna nan a gefen saman, za su wato naɗe ta. Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya. Idan aka gama naɗe sama, Allah ya ce za a naɗe sama, ita ma wannan ƙasar za a naɗe ta. Kamar masallacin da ne misalin a ce ran da za a canja kafet, Ai kun ga za a naɗe kafet ɗin gaba ɗaya kenan ko? Eh? Sannan sai a sa sabo. To haka za a yi mu duniya. Za a naɗe wannan ƙasar da muka rayu a kai, to za a shimfida ƙasar da za a zo a yi taro na hisabi a kai. Sama kuma za a kwaye ta gaba ɗaya, daga sama ta ɗaya har sama ta bakwai duk za a kwaye su. To a wannan ranar ne al'arshi da ke kan sama ta bakwai za a sauko da shi kan ƙasar da aka shimfiɗa, za a yi hisabi. A nan ne mala'iku guda takwas za su ɗauko al'arshi ɗin. Wa ya hamilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya. Masu ɗauko al'arshi na Ubangiji, da mala'iku huɗu ne suke riƙe da al'arshin, amma ran da za a ɗauko a kawo gurin hisabi za su zama mala'iku takwas, su ne za su ɗauko al'arshi ɗin su kawo gurin hisabi. Daga nan kuma sai Ubangiji ya zo gurin hisabin. Waje a rabbuka wal malaku saffan saffan. Allah zai zo gurin hisabi, mala'iku kuma za su zo sahu sahu. Zai tuna maka idan ka ga ran da ake wani taro na ƙasa, a ce jami'an tsaro sun zo kowaɗanne da irin zubinsu, ga 'yan sanda, ga 'yan civil defense, ga sojoji, ga custom, ga immigration, kowaɗanne da tsarinsu daban, zubinsu daban, tsarin tafiyarsu daban. Haka za su zo su taru a wannan filin taron. Duk sanda ka ga wannan sai ka tuna da wannan ranar, da ce irin wannan ranar fa tana nan zuwa. Haka mala'iku za su zo su yi, kowaɗanne mala'iku da irin yanayinsu. Wayannan mala'iku ne masu aiki kaza, wayannan mala'iku ne masu aiki kaza. Za su zo su yi sahu-sahu a daman da hagun al'arshin Ubangiji subhanahu wata'ala, kuma za su kewaye mutane da aljanu. Mu ne a tsakiya, duk bayanmu mala'iku ne za su kewaye. Sannan daga baya Ubangiji ya yi magana na batun fara hisabi. A wannan sura an tsallake maganan hisabi gaba ɗaya, ba ba mu labarin yadda ake hisabi ba. Kun ga yadda Alkur'ani yake ko? A baka wani labarin a nan, sai a baka wani labarin a wata sura kuma. Kaga zai baka dama ka dinga binciken Qur'ani da ko'ina. Ba bayanin da zaka samu cikakkensa gaba ɗaya a cikin sura ɗaya. In akwai su ɗaiɗai ne, ba su da yawa, amma labarin a tsore yake. Amma na annabawa ne, sai ka je a wancan sura an taɓo, a wancan sura an taɓo, a wancan sura an taɓo. Kun ga dai a nan gaba ɗaya an nuna mana har tsayawan mala'iku a wajen hisabi, amma maganar hisabin to sai mun je wata surar daban kuma za mu karanto. Nan sai aka yi magana game da sakamako kawai. Ne Allah ya ce? Na'am.
Na'am. Saura ɗaya.
Yawma idin Turaduna, rannan ne za a bijiro da ku, za a bijiro da mutane.
Na'am.
La ta khafa minkum khafiya, babu wani abun da zai buya daga cikin abun da mutum ya aikata. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Komi yana nan, sai abun da Allah ya kankare wa mutum kafin a zo wannan ranar. Idan Allah yana son ya rufa maka asiri, zunuban da za su tona maka asiri a gaban Allah, sai Allah ya kankare maka su. To sai ka bayyana a gaban Allah a babu wannan, komi za a gan shi. Na.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية.
أسلفتم في الأيام الخالية. Na'am, Allah samu muna da rabo.
آمين.
Allah samu ne waɗannan.
آمين.
Allah ya ce fa amma man utiya kitabahu bi yamini. Za a ba da littafi ta fuska guda uku ne. Akwai man utiya kitabahu bi yaminihi, akwai man utiya kitabahu bi shimalihi, akwai man utiya kitabahu wara'a zahrihi. Allah ka tsare mu.
آمين.
Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, wanda ya aka bashi littafinsa a hannunsa na dama, fa yaqulu ha umqra'u kitabiya, sai dinga nuna ma mutane yana kun gani, ku duba sakamako na, ku duba kaza kaza ina. Mun san yana faruwa ko da a makaranta, ko wanda ya makaranta na zamani ya san wannan. Idan an baka certificate ɗinka, kaga ka ci, abubuwa sun yi kyau, sai mutum ya ce maka in gani? Eh, ba sai ya ce maka in gani ba, ko kai ne za ka dinga nuna masa, da Allah duba result ɗina, kaga kaza kaza ɗina, don kana cikin farin ciki ne, ka samu abin da ya dace. To saboda haka sai ce ha ummu qara'u kitabiya, yan uwa ku duba ku ga, ku duba ga littafi na, eh, inni zanantu anni mulaqin hisabiya, lallai na tabbata na samu dacewa. Zanantu a nan ba na tsammani ba ne. Akwai zanantu a cikin Alkur'ani a yan wasu wurare kaɗan wanda ba na tsammani ba ne, amma zanantu a Larabci shine tsammani. To wannan zanantu a nan tabbas ne, tabbas na dace. Allah ba zai baka sakamako mai kyau kuma ya barka a cikin zato ba, tabbas ne ka dace. Allah ya samu dace.
آمين.
Sai ce inni zanantu anni mulaqin hisabiya, lalle ina ganin na dace da sakamako mai kyau. Fa huwa fi 'ishatin radiya. Allah ce to wannan mutum zai samu kansa a cikin rayuwa mai daɗi, rayuwa ta gidan aljanna, fi jannatin aliya, zai shiga gidan aljanna maɗaukakiya. Kowace gidan aljanna ma maɗaukakiya ce, domin aljannar a sama take. Allah ce kutufuha daniya, ‘ya'yan itacen gidan aljanna na marmari kusa-kusa suke, ba a nesa suke ba, ba irin na duniya ba ne. In kana son ka sha mangoro, ka samo itace ka masa makata, ko kana fisgowa, ko ka samu duwa dutse ka yi ta seci kafin ka sauko da wanda kake so. To amma na aljanna in ka miƙa hannu shi zai biyo ka, in ka miƙa hannu shi zai biyo ka. Idan ma kana son ka cira ɗin kenan, in ba ka son ka cira akwai cirarru suna nan, cirarru suna nan wanda an gyara su kawai sai dai ka abun nan. Duk yanda za a siffanta maka tsarin abincin gidan aljanna, to ba za a iya tsara maka shi ba, ba za ka iya fahimta ba, saboda sai dai ka baka misali, sai da baka misali. Ko a nan duniya yanzu in ka je wani gurin cin abinci, sai an maka kwatance, sai an shiryar da kai, don kai baka san tsarin irin wannan abincin ba. Malamai suka ce duk yanda kake jin kanka ya waye a duniya, an ka shiga aljanna sai ka samu kanka bugiraje ne kai. Daga wannan menu da ake kawo na rubutun abubuwan da ake da su in kana buƙata, Tun daga wannan lokacin za ka fara ganin abubuwan da baka sani ba. Abubuwan da baka sani ba. Saboda wadata na abinci a gidan aljanna. Allah sai ce kulu washrabu, ku ci ku sha, hani'an, ma'anan hankali a kwance, cikin ni'ima, ci babu wani tashin hankali, ka ci ka sha hankalinka a kwance, ba wani lissafi za a kawo maka a ce ka ci abincin kaza, ka sha abincin abu kaza ba, ballantana ka ji tsoron baka da kuɗin biya. A'a, ka gama aikin da aka baka sakamako ne. Bima aslaftum fil ayyamil khaliya, a sakamakon abin da kuka gabatar na alkhairi a zamanku na duniya, ayyukan alkhairi da kai a nan duniya, to shine aka saka maka da wannan abinci da abun sha na gidan aljanna. Saboda haka aka yi ta ganin su iri-iri ga sunan. Allah ka ba mu. To sai suwa kuma na.
وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون.
Allah ka tsare mu.
Amin.
Allah ka saba ma ciki.
Amin.
Allah ya ce wa amma man utiya kitabahu bi shimali, amma labarin shi wanda aka ba shi littafinsa a hannun hagu, fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya, in ya ga abin da yake cikinsa sai ce kaitonsa, ina ma ba a ba shi wannan littafin ba, don ganinsa ɗin ma ƙarin bakin ciki ne, ina ma da bai gani ba. Walam adir ma hisabiya, sai ce ina ma da bai san ma menene sakamakonsa ba, da bai san ma menene sakamakonsa ba. Ya laita ha kanatil qadiya, da ma kawai a ce an yi an ƙare ne kawai, ba sai ya ga sakamakon aikinsa ba, gara a kashe shi ya huta kawai, ko a batar da shi ya zamanto bai ma ga sakamakonsa ba. Ma a gana anni maliya, idan mai kuɗi ne bai amfani da kuɗinsa ba, bai aiki da kuɗinsa akan addini ba, to sai fara kokawa. Ma a gana anni maliya. Idan mai sarauta ne kuma bai aiki da mulkinsa wajen ɗaukaka addini ba, sai halaka anni sultaniya, sai kuka da ikonsa. Malamai suka ce waɗannan abubuwa guda biyu su suka fi halakar da mutane, dukiya da mulki. Dukiya da mulki nan duniya kuma su ne ake ribibinsu, kowa so yake samu dukiya a nan duniya, sai wanda dukiya tafi ƙarfinsa kawai. Amma duk fafutukar da ake yi shine a samu dukiya. Idan aka samu dukiya kuma, babban abin da ake nema kuma shine a samu mulki. Idan mutum ya samu dukiya, to sai yake so yake je garinsu garinsu, shi ma a naɗa masa rawani, shine ɗan sarkin kaza, shine ɗan kaza kaza kazan kaza, sarkin takalman fadan sarkin Kano. Mu fadan mu akwai sarkin takalma. A fadar ku akwai? A Kano akwai sarkin fadan, sarkin takalman fada. Kamar yanzu masallaci ne a ce kai ne sarkin takalman masallacin Badar. Sarauta hatta kai ga takalma. Eh, yadda ake buƙatar sarautar, abin da zaka gane kenan, takalma ma aka baka kai ne sarkin takalma, to shi ma fa mukami ne ma. Yanda mutane suke son sarauta, ana son sarauta. Sarauta tana sa tinƙaho, sarauta tana sa takama. Abinda aka ɗauka ma dama shine mai sarauta, mai aikinsa takama. A gyara masa riga, a kaɗe masa takalmi, ko alkebba ce ta sauko sai an zo an mai, akwai mai maida masa. Kowa sai ya duka ya gaishe shi. Sarauta daman aikin wannan ne. Idan aka ce ka ɗan sarauta ne ko jinin sarauta, to kana ganin kanka daban ne a cikin mutane. Ni fa jinin sarauta ne fa, ɗan sarki ne fa. To kaga sarauta tana halakarwa ba kaɗan ba. To haka ita ma dukiya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce kaɗan ne daga cikin masu dukiya waɗanda za su shiga gidan aljanna, sai waɗanda suke ungo ungo ungo, suka yadda dukiyarsu, suka yi ciniki da Allah, za su cire dukiyarsu su yi wa addinin Allah hidima. Jiya mun karanta wato ayoyi masu kama da wannan, ba sai mun maimaita ba. Mun yi bayani sosai jiya akan irin amfanin dukiya. Idan kana da dukiya ba ta yi musulunci amfani ba, to haɗari ce a gare ka. Idan kana da sarauta, sarautarka ba ta yi musulunci amfani ba, to matsala ce a gare ka. Talaka baya son talauci, ba wanda yake son talauci, amma talauci shi fi kawo mutum sauƙi kuma a ran tashin alkiyama. Don mafiya yawa 'yan gidan aljanna talakawa ne, talakawa ne. Bai riƙe kwabin kowa ba, ballantana masa hisabi. Bai jagoranci kowa ba, ballantana masa hisabi. Bai tara dukiyar kowa ba, ballantana a tambaye shi ta ina ka samu, ta ina ka kashe. Saboda haka talaka inda zai haƙuri to ya fi kowa samun sauƙi. Amma talakan yana da haƙuri? Eh? Wasu ba su da haƙuri. Akwai talaka masu haƙuri, na jiran abin da Allah zai ba su, sun dogara da shi. Akwai waɗanda ba su da haƙuri, suna ganin Allah ya tauye su, suna ganin Allah ya tauye su, don me ba mu wancan su bai ba su ba. Saboda haka ana son talaka ya zama ya san ladan da ake samu idan ana talauci, ya zama talaka ne wanda ya san addini. To amma abin takaici, sai ka samu mafi yawancin talaka kuma ba su iya addini ba, ba su iya addini ba. Mafi yawancin talakawa za ga ba su iya addini ba. Su hankalinsu bai tsaya kan talaucin su bauta ma Allah ba, hankalinsu akan su nemi dukiya yake, kuma dukiya ba ta samu ba. Saboda haka ka roƙi Allah ya sanya maka ƙana'a, wadatar zuci, shine kawai za ka huta. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai dan Allah baka wadatar zuci, to wallahi shine zaka ji daɗin rayuwar duniyar nan, shine ka huta.
Amma in dai baka da wadatar zuci, to shikenan ka shiga uku. In ka samu ma baka huta ba, in baka samu ba ma baka huta ba. To wanda ya karɓi littafinsa a nan hagu, sai a ce masa khuduhu fagulluhu, ku kama shi ku ɗaure shi. Allah ka tsare mu. Thumma aljahima salluhu, ku jefa shi a cikin wutar jahima ta ƙone shi. Thumma fi silsilatin zar'uha sab'una dhira'an fasluquhu, kuma sannan ku ƙara ɗaure shi a cikin wutar da sarƙa mai kamu girman kamu 70. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idan za a sa mutum a wuta, ana ƙara girman jikinsa, girman jikinsa ya zama mai girma ƙwarai da gaske, yadda wutar za ta ratsa sosai. In yadda mutane suke ne, mai wutan za ta lasa a ciki, za a ƙara girmansu, za a ƙara girmansu. Girman haƙorinsa kaɗai ya kai girman dutsen Uhudu, haƙorin ɗan wuta. Allah ka tsare mu. Me yasa ya samu wannan sakamako mara kyau? Innahu kana la yu'minu billahi al-azim, ya kasance bai imani da Allah ba, Allah mai girma, bai imani da Allah ba, bai yadda da Allah ba. Wala yahuddu wala ta'amin miskin, kuma baya kudaitarwa akan a ciyar da miskinai. Shi baya yi kuma baya kudaitarwa. Daman azabar irin wannan yafi yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mutumin da baya masa salati, kuma wani ya masa salati ko ya ambace shi bai ce sallallahu alaihi wasallama ba, mala'ika Jibrilu ya zo ya addu'a, ya ce idan an tashi sa shi a wuta, a sa shi a cikin zurfin wuta. Shi ba zai ba annabi salati ba sallallahu alaihi wasallam. Wani ya ce ya ambaci manzo Allah, ya kasa cewa sallallahu alaihi wasallama. To wannan laifin ba ƙarami ba ne, ba ƙarami ba ne. To haka wanda yake yana da dukiya ba zai iya cire ya bayar da dukiyarsa ya ciyar da talakawa ba, kuma ba zai kwadaitar ba, ba zai ciyar ba, ba zai kwadaitar ba. To shi ma azabarsa ba ƙarama ba ce. Ana son a dinga kwadaitar da waɗanda suke da wadata wajen ciyar da talakawa. A azumi jiya mun karanta, a yi ƙoƙari a ga ana ciyar da masu buɗe baki. Ladan da za ka samu ba kaɗan ba ne. An ba ku misali da mutum ɗaya daga cikinmu wanda yake ciyar da mutum 200 a kowace rana in an yi azumi. Wannan ba ƙaramin lada ba ne ai, ba ƙaramin lada ba ne, ba ƙaramin sadaukarwa ba ne. To ana son a yawan sadakan abinci. Akwai talaka da za a gansu mutum ya zauna bakin titi ma ya yi tagumi, ya rasa alƙibla, ya rasa gaba, ya rasa baya, saboda babu a gida, babu a wajensa. Ana son a dinga sa ido ga irin wa'annan, sai Allah maka albarka, ya albarkaci dukiyarka. Falaisa lahu yawma hahuna hamim. Allah ce a yau dai, wannan rana ta yau, bai da aboki, ba mai zuwa ya ce me ya same ka ya taimake shi. Daman shi ba ma abocin azumi ba ne, ba ruwan shi da azumin nafila. Daman shi ba mabocin karatun Alkur'ani ba ne, bai zama abokin Alkur'ani ba, balantana Ƙur'ani zai ce me ya faru, zo mu je. Daman su biyu ne za su taimake ka a lahira, sai annabawa masu ceto. To duk baya tare da su, baya tare da su, shi baya da aboki. Wala ta'amun illa min gislin. Shi kuma a wannan ranar ba za a ba shi abinci a wuta ba, sai abinci na Wato gislin. Gislin shine abinci na ƙaya, abincin ƙaya ana ce masa gislin, shine za a ba shi ya ci. La ya'kuluhu illa al-khati'un, ba wanda ake ciyar da shi irin wannan abincin wato sai mai sabon Allah. Al-khati'una a nan kun ga shi ma a larabci al-khata'u kuskure ne, to amma nan ba kuskure yake ma'anansa ba, ma'anan masu saba ma Allah da gangan su ne ma'anan al-khati'ina. Wannan shine sakamakon waɗannan mutane guda biyu, da masu littafi a hannun dama da masu littafi a hannun hagu. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya sanya mu daga cikin masu karɓar littafi a hannun dama, ya tsare mu da karɓar littafi a hannun hagu ko ta bayan wato gadon baya. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.